Ƙasar Nijar ta buɗe wani babban katafaren a tattaunawa ta ɓangaren yadda za a samu irin riba da kuma garaɓasa ga waɗanda ambaliyar ruwa ya auka masa a ƙasar, wanda a yanzu haka sun fara shirin noman rani a cikin ƙasar da inda ambaliyar ruwa ya halaka. Dai babu shakka maimakon a bar wajajen haka, sun ce za su haɓaka noman rani a ɓangarorin wanda inda ruwa ya taru. Lalle babu shakka wannan lamari dai ya zo masu a ibtila'i, sai dai kuma a yanzu suna nema su mai da abin inda za su dan samu sassauci, wanda duk abin da Allah ya yi a cewar 'yan Nijar ɗin, lalle babu shakka dabara ce ta yadda za a ƙaru. To kafin ne mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan da jin kudirin 'yan Nijar ɗin a dangane da wannan sabuwar shawara da suka yanke a ƙarƙashin gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin Abdulrahman Tchiani, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Al'ummar ƙasar Nijar yanzu dai kwansu da kwarkwatar su sun yanke hukuncin ganin cewa za su fara noman rani a ɓangarorin da ruwa ya taɓa masu, wanda suka tabbatar da cewa dukkanin inda ruwa ya taru da rani fa lalle lokacin noma ne wanda ba za a zauna ba. A yanzu a ƙasar Nijar babu rago sai wanda ba shi da abin yi, don haka kuwa su ba za su yadda su zama ragwaye ba, za su yadda su tashi su nema da ƙarfin gwiwa. Lalle babu shakka duk mai nema yana tare da samu, kuma Ubangiji zai tagaza wanda yake nema wajensa. Wannan dai shine irin taushidin da suka sa a cikin kalamansu, wanda hakan ya matuƙar daɗaɗawa mai girma Abdulrahman Tchiani, wanda shi kansa ya ɗau alkawarin cewa zai ba da gudunmawa mai tarin yawa a dangane da wannan ƙuduri nasu da suka ɗauka. Wanda ministan noma da kiwo shine ya kai ziyara, yayin kai ziyarar tashi suka bayyana masa waɗannan ƙudurruka da suke a cikin zuciyarsu, wanda ya tabbatar da cewa damunar bana an samu amfanin gona mai yawa, sannan kuma gashi suna ƙoƙarin ƙara inganta ranar bana, wanda ta ɓangaren inda ruwa ya cicci za su mai da wajen domin su tabbatar da cewa sun yi noman rani domin gyara goben ƙasar Nijar, domin ba iya gobensu ba, wanda a yanzu haka dai ƙasar Nijar ɗin an san tana da buƙatar taimako na ɓangaren abinci ta kowane fanni. To masu mu ne yau da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyon mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.